Hukumar tace fina-finai ta Najeriya baki ɗaya ta naɗa Abba El Mustapha a matsayin sabon shugaban tace fina-finai na ƙasa Najeriya baki ɗaya. Yanzu ku gyara zamanku domin jin cikakken rahoton. A yau ne dai shugaban ƙungiyar Kannywood, wato Kannywood Celebrities da kuma Kannywood kenan, wato ƙungiyar tace fina-finai ta Najeriya, ta tsayar da Abba, ko kuma mu ce ta naɗa Abba Al-Mustapha a matsayin sabon shugaban ƙungiyar na tace fina-finai ta ƙasa Najeriya baki ɗaya. A inda ma'abota kallo da ma'abota shirya fina-finai na ƙasa Najeriya baki ɗaya, inda wasu daga ciki suka yi murna, wasu kuma akasin haka. Amma sai dai shi jarumin Abba El Mustapha ya shaidawa manema labarai cewa wannan wani mukami ne wanda Allah ne kaɗai ya bashi wannan mukami, domin kuwa ko kaɗan bai sa a ransa cewa zai iya zama wani mai mukami a cikin ƙungiyar ba. Iya kaɗai abin da ya sani shine yana ɗaya daga cikin manyan jaruman da Kannywood ɗin ke yi da su, musamman irin wannan lokaci da ake ciki na harkan YouTube da kuma social media. Sai dai jarumin bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya taya kansa murna, sannan kuma yana mai albishir da mutanen wannan ƙungiya ta Kannywood, yana mai sanar da su cewa zai yi aiki tuƙuru kamar yadda mutane suka goya masa baya aka bashi wannan sabon shugabanci. Sannan magoya bayan shi Abba Ali Mustapha suna masu yaƙinin cewa yana ɗaya daga cikin wanda ka iya share hawayensu akan duk irin abubuwan da kuma ƙalubale da ake samu a cikin ƙungiyar ta Kannywood. Sai dai wani gefe, ko kuma mu ce wani ɓangare, suna da wani abu da ya zama akasin haka. Sai dai har ya zuwa yanzu ba su fito sun furta da bakinsu cewa ga irin abun da suke so su furta ko kuma su kawo wani jarumi wanda suke so su ba a bawa wannan mukami ba. Amma a halin yanzu dai bakin alƙalami ya bushe, kamar yadda manema labarai suka zanta da shi Abba Almustapha, abinda ya shaidawa babban masarauta, inda yake cewa hakika wannan wani al'amari ne daga Allah, domin kuwa Allah kaɗai yake ba da mulki ga wanda ya so kuma ya karɓa ga wanda ya so. Don haka yanzu kam Allah ya bashi. Sai dai yana mai cewa yana roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya tama shi riƙo, domin jagoranci yana da wahala, musamman irin abin da ya shafi ƙungiya ta Kannywood, domin tana ɗauke da mutane bila adadin wanda wasu ka san su, wasu ma baka san su ba. Amma a halin yanzu dai babban jarumin yana cikin murna da farin ciki, har yana nuna ma jama'a cewa lallai wannan yana ɗaya daga cikin tarihi wanda yake nuna ma duniya cewa ya sami wani mukami babba wannan duniya ta shaida shi a matsayin shugaban tace fina-finai na Najeriya baki ɗaya. Wannan shine abin da za mu iya cewa dangane da abin da Abba Almustapha ya shaida wa manema labarai a yayin da aka rantsar da shi ko kuma aka naɗa shi a sabon shugaban ta ƙungiyar ta Kannywood. Sai dai akwai baya da ƙura, ko kuma mu ce akwai yiwuwar baya da ƙura, amma dai wannan mai yiwuwa Allah ya yi shi. Don haka Abba Al-Mustapha yana mai taya al'umma da kuma shaidawa al'umma cewa Allah ne ya bashi wannan mukami. Babban fatan da yake buƙata a bakunan al'umma, yana buƙatar mutane su taya shi da addu'a da kuma fatan alkhairi ga irin mukamin da ya samu, domin kuwa ya ce mulki wani abu ne wanda yake da mahimmancin gaske. Sai dai babban addu'an da ya fi mai da hankali a kai shine Allah ya bashi ikon yin adalci ga sauran mutanen da suke cikin wannan ƙungiya baki ɗaya. Sai dai har yanzu ba mu ji abin da shi sarki wato Ali Nuhu ya ce dangane da mukamin ba, amma yana ɗaya daga cikin mutanen da su fara taya Abba Almustapha murna a matsayin sabon shugaban mai tace fina-finai na jihar Kano da kuma yankin arewacin Najeriya baki ɗaya. So kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma yanzu haka muna nan dai muna nemo rahoto dangane da irin abubuwan da yake wakana.
Dangane da abin da aka bayar na sabon shugaba, wato Abba Almustapha. Ku kasance tare da shafin Babban Masarauta. Daga nan zuwa wani ɗan lokaci za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Idan zuwan ku wannan shafi shine zuwan farko, ku danna mana subscribing.